ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي، إن ربي لطيف لما يشاء، إنه هو العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت ولي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون، وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
إن الحمد لله نشكره ونستغفره ونستعينه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna yi wa Allah godiya da yake da mu wannan rana ta Asabar, wanda take daidai da 18 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina shekara ta 1447, wanda ta zo daidai da 7 ga watan 3, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara ta 2026. Kuma ga mu a masallacin Kokadi mai albarka garin Misau, jihar Bauchi, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba yi dukkanin watan Ramadan, kuma tafsirin dare a duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama kuma ya mana izini. Gashi kuma yau ma cikin ikon Allah gashi mun hallara wannan majalisi don ci gaba da wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma. Ga kuma alaran mai gefe na don ci gaba da karanta Alkur'ani mai girma. Alaran mai Allah ya ce.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana a kayan munafukai wanda suke da zaƙin baki, wanda har Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya faɗa, ya ce abin nan, daga cikin mutane akwai wanda maganarsa ke baka mamaki. Nabi sallallahu alaihi wasallama yana jin daɗin maganarsa saboda ya iya bakinsa. Kuma wannan har yanzu irin mutane suna nan masu irin wannan hali. Daga mutum bai san abu ba, amma saboda bakinsa kamar ya sani. To wannan shi wanda muka ambata, Akhnas bin Sharik, munafiki ne, kuma gashi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yashhadu ala ma fi qalbi, har yana shaida ma Allah cewar ne ai mutumin kirki ne, Allah ma ya sani, ai ni kaza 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 ne, amma a cikin zuciyarsa ya rabu kashi biyu. A baki ga abin da ya faɗa, amma a zuciyarsa huwa alal hisab, mai tsananin jayayya da bala'i ne ga musulunci da musulmai, bai son su. Daga cikin halayensa barna a cikin ƙasa. Abu na uku kenan. Bayyane ya bayyana shi mutum ne na kirki, sannan a ɓoye babu ma'anan kirki a cikin zuciyarsa, sannan kuma ya zama to mai barna ne a cikin ƙasa. Allah da kansa ya ce wallahu la yuhibbul fasada. Allah ya ce ba na son barna fa, Allah bai son barna. Kuma duk lokacin da ake masa wa'azi ma ba zai ji ba. Shi munafiki haka yake, in kai masa wa'azi ma ba zai ji ba. Wa idza qila lahu taqillaha, da an ce ji tsoron Allah, wa da ka ji tsoron Allah ma akhadhatul izza, su ku kai da Allah, in yaro da su tun kan haife ka da Allah, in dai wannan addini tun kan haife ka mu musulmi ne, tun kan ka zo garin nan ka hijira ma mu da ba mun tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ba bako ba ne, mai kasin sai ya ɗauki girman kai. Allah ya ce kai ba za ku iya masa ba wannan, sai dai jahannama, wutar jahannama. Fa hasbuhu jahannam wa bi'sal mihadu. Allah ya ce mai isan masa wutar jahannama ce, amma dan da wa'azi ba za ku iya isan masa ba, wani bayani da za ku masa ba ku isan masa ba, duk wani abu da za ku masa ko ku bashi kyauta ko ai tafi gurin jihadi, duk ba za ku isan masa ba. Kawai wutar jahannama ita ce kadai za ta ishe shi. Ba su jin tsoron wutar jahannama, munafukai da kafirai ba su jin tsoron wutar jahannama. Wanda yake jin tsoron wutar jahannama shine mummuni na gaske. To sai mutum na biyu wanda Allah ya ce to bayan wancan munafikin, to ga kuma mutum mai imani, mai mutumin kirki. Wa minan nasi, daga cikin mutane, man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Daga cikin mutane akwai wanda yake sayar da rayuwarsa ibtigha'a mardatillah, saboda neman Allah ya yarda da shi. Rayuwar gaba ɗaya sai da ita. Wannan wani mutum ne, bature ne, bature, mutumin Rome, ba Rome ne, mutumin Rome ne, Italy. Ya wannan mutumin ya zo yana kafurinsa, yana kafuri, ya zo cikin garin Makka, ba shi da taro, ya zo zauna a garin Makka da dadewa. Ya yi aure, ya haifi ya'ya, ya yi gine-gine, sai Allah ya kaddara sai arziki mai yawan gaske a cikin garin Makka. Kwatsam a matsayinsa na bako, ba balarabe ba, ya haihu ya zama ɗan gari, ga arziki mai yawan gaske, yana da farin jini da soyayya a gurin mutane, shi ake kallo, da su ake shawara, in za a yi mitin su ake kira. Kawai sai ga musulunci ya zo. Da musulunci ya zo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira, shi ma ya musulunta. Saboda a lokacin nan ba ƙaramin abin sha'awa ba ne ba, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira, mutane da yawa wanda suke musulunci ba za su iya fita su tafi ba saboda jin tsoron kar a kashe su. To wannan Barome da ya yi musulunci cikin garin Makka ya ce to shikenan, shi fa yanzu hijira zai yi. Ya hau kan raƙuminsa kamar yadda labari ya zo, sai ya hau kan raƙumi ya yabi dukiya mai dama don ya je hijira. In ya je garin Madina, sannan daga baya ya dawo ya tattara da iyalansa da dukkan dukiyarsa ya ebe ya tafi da su. Yana fita, mutane kafiran Makka suka ji labari, aka ce a je a bi shi, a zo da kayinsa. Kayinsa kawai ake buƙata, a je a gundule a zo musu da shi. Yaya irin wannan mutum fitacce mai arziki, in aka bar shi ya tafi, ai mutane da yawa za su yi musulunci su ma su sun hijira, amma in an zo da kayansa kowa zai firgita, kowa ya tsorata. Su kafirai tun da haka suke, tun da ba su da hujja sai dai su za su gwada ƙarfi na cin tuwo don su kashe mutum su raba shi da rayuwa. To daga nan sai masu kisa suka bi shi da raƙuma da dokuna, suka ci masa a hanya. Da suka ci mara hanya suka ci to ga abin da aka ci.
Ko dai ka koma ka yi bayani, ko kuma mu zo ku koma da kayanka, mu bar gunduwar jikinka a nan. Ɗayan biyu zaɓi. Ya shiru, ya ce musu, da mai kuka san ne a cikin garin Makka? Suka ce, ai kowa ya san ka a Makka, babu wanda bai san ka a Makka ba. Hamshakin mai kuɗi ne kai, mai arziki ne, komai kana da shi. Sai ya ce, to yanzu in na sayi kayina da kayina za ku amince? Suka ce, me kake nufi? Ya ce, duk abin da na mallaka gaba ɗaya, in dai ba 'ya'yana da mata na ba, duk abin da na mallaka ina da kaza. Ya dinga gaya musu abin da kimiyya ta sa inda ya ajiya, na ajiye kaza, ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza. Suka ce, eh lalle kuwa. Ya ce, in na ba ku, na bar muku dukiyar gabaki ɗaya, in tafi cikin garin Madina ina talaka, kun yarda? Suka ce, a mahaukaci ne kai. Da gaske yake? Ya ce da gaske. Ba mu shaida. Ya ba su shaida, shi ke na suka komo garin Makka. Suka ga manyan manyan kafaran Makka, suka ce, a to inda haka ne ka kuma shaida ba musa. Ya zama saboda musulunci ya sayar da rayuwarsa ga baki ɗaya, sayar rayuwarsa. An ce za a kashe shi, ya ce tuna sayar rayuwa ta da kuɗi. Shine lokacin da ya iso garin Madina, Allah ya saukar da wannan aya. Kuma Allah ya gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So Abubakar, manyan sahabbai suka tare suna cewa, ka ji daɗin ka, ka ci riba, ka ci riba. Yace, me ke faruwa? Kaza kaza kaza. Ya duk gaya musu komai da komai. To wannan duk inda musulmi yake, in dai na gaske ne mai cikakken imani, zai iya sai da rayuwarsa da dukkanin dukiyarsa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta faɗa a cikin Alkur'ani. Abin nan yana magana akan irin waɗannan mutane. Menene yake faɗa ne a abin nan a cikin wata sura? Inna Allaha ishtara, menene? Inna Allaha ishtara min al-mu'minin.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم.
Jami. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, minal mu'minina rijalu, daga cikin mummunai, ko kuma ya ce inna Allah sharaka ce ko?
Na'am.
Minal mu'minina, Allah ya saya daga mummunai, ya saya anfusuhum amwaluhum, wato dukiyoyinsu da rayukansu. Allah ya yi ciniki da mummunai, ya sayi dukiyoyinsu, ya sayi rayuwarsu. Ta yaya? Me zai ba su? Tunda ciniki ne aka yi, sai an samu kuɗi da kuma abin kuɗin, abin da aka saya da kuma abin da aka saya shi da shi, as-saman wal masmun. To da menene Allah zai biya su? Yace bi anna lahumul janna, haka kace ko?
Na'am.
Yace to lallai Allah zai ba su aljanna, aljanna zai ba su. Sun sayar da rayuwarsu, sun sayar da dukiyarsu, sun ba da dukiyarsu, sun ba da rayuwarsu dan Allah ya ba su aljanna. Allah ce bi anna lahumul janna, ni ko zan ba su aljanna, ba dan komai ba, yuqatiluna fi sabilillah, domin suna kare addinin musulunci, suna yaƙi ne, suna jihadi don kare addinin musulunci. Yujahiduna fi yuqatiluna fi sabilillah fa yaqtuluna ko wa yuqtalun.
Na'am, wa yuqtalun.
Sannan fa yaqtuluna, su kashe kafirai, su ma a kashe su. Duk irin abin da yake faruwa. Allah ya ce wa'adan alai haqqan fit tawrat wal injil wal qur'an.
Na'am.
Yace wannan alkawari ne a gurin Allah a cikin Taura, wa'adi ne a gurin Allah a cikin Injila, wa'adi ne a gurin Allah a cikin Alqur'ani. Wa man awfa bi ahdi min Allah, wane ne ya cika alkawarin sa kamar Allah? Babu wanda ya fi Allah cika alkawari. Allah ya ce duk wanda ya sai da rayuwarsa, ya sai da dukiyarsa da rayuwarsa gaba ɗaya je jihadi don ɗaukar kalmar Allah, ko kuma irin wani abin da ya samu Suhaibu ɗin nan bin Sinan, Allah ce fastabshiru bi bai'ikum wallazi bayatu. Yace albishirunku da cinikin da kuka yi tsakaninku da Allah, ba haka ba ne ba? Allazi bayatu wa zalika huwa al-fawzul azim. Allah ce wani shine cin nasara ba. Ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة، ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kirayi mu ne ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ya ce udkhulu fi silmi kafa, ku shigo cikin addinin musulunci ga baki ɗayansa, kar ku rage komai, wala tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku bi tafarkin shaytan, hanyoyin shaytan, lawali labi irin na shaytan kar ku bi. Wannan kuma ya biyo bayan lokacin da Abdullahi ibn Salam, shi bai Yahude ne, da shi da jama'a su suka shigo cikin addinin musulunci, sababbin addinin musulunci. To sun ci gaba da wasu abubuwa na al'ada na girmama Asabar da sauran abubuwa da wanda suke na al'adarsu ne kuma cin addinin su na can. To Allah ya sauko da wannan aya ya ce duk wanda ya musulunci maganar al'ada ta kare, in dai ba karɓaɓɓiyar al'ada a cikin addinin musulunci ba, sai dai in karɓaɓɓiyar al'ada ce. Amma in al'ada ta zama to akwai shirka a cikinta, ku batta. In al'ada ta zama to akwai haramiya a cikinta, ku batta. In a cikin al'ada akwai zalunci a cikin al'adar, ita ma ku batta. Sai dai al'ada kawai da addinin musulunci ya da ko akwai al'adu wanda mutane suke yi, kamar irin tufafi da mutane ke sawa wanda bai saba da shari'a ba, kamar abinci da suke ci bisa al'adu wanda bai saba da shari'a ba, da wasu abubuwa da suke kamar abin da ya shafi bukukuwa na alkhairi da suke yi wanda bai saba da shari'a ba, wanda duka Allah ya yarda. Saboda haka, amma duk wata al'ada wacce take daga cikin al'adu na irin na jahiliya na da na kafirci, kamar girmama Asabar da su suka fara, Allah ya ce a a a, musulunci gaba da ake shigowa cikinsa. Kar ku bi labali lawali labi irin na shedan, hanyar shedan kar ku bi. Ba dan komai ba, innahu lakum aduwwun mubin. Shedan fa maƙiyi ne gare ku bayyananne, a bayyane kiyayyarsa take gare ku. Ba dan komai ba, inna ma yad'u.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ya ce shi shaidan inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, yana kiran jama'a sai ne mutane su wanda suka bi shi don su zama ƴan wuta, wutar sa'ira duka gaba ke ɗayan su. Don haka duk wata hanya wacce ta saba da addinin musulunci to hanyar shaidan ce. To saboda haka Allah yake taziri, yake tsoratar da mummunai, shi yasa ya kira mummunai, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ce ya ku mummunai, musulunci gaba ɗaya ke shigowa ciki. Ka zama musulmi gaba ki ɗaya bai ɗaya, wanda kuma ya zama to musulmi bai ɗaya to dole kuma ya bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a rabawa tsakanin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sunnonin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wacce ta tabbata fassara ce ga Alkur'ani. Sai dai ka zo ka tabul bituwa kana cewa ai kaza an ce annabi ne kaza, hankali bai ɗauka ba. Wani irin hankali gare ka? Ai baka da wani hankali da ya wuce hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai ka mabiyinsa ne baka da wani hankali. In dai an ce shi ya faɗa kuma abin da ya tabbata ya faɗa, to menene kuma zaka dinga wata wala keluwa? Allah ya ce fa in zalaltu.
فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa fa in zalaltu, amma in kuka kauce kuka bata farkin da Allah yake so ku bi, kuka koma kuka ci gaba da bin al'adu wanda suka saba da musulunci, min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu, bayan hujjoji masu ƙarfi a cikin Alqur'ani sun zo muku na cewar al'adu fa na shirka da al'adu na haramun, al'adu wanda suka saba da addinin musulunci ku bari.
Bayan hujjoji sun zo muku kace za ku bi, to fa'alamu, ku sani, annallaha azizun hakim. Ku sani Allah fa shi mabuwayi ne, babu wani wanda ya fi ƙarfinsa, babu wanda ya fi shi dabara, shi ba a rinjayarsa, shi ba a yi masa wayo, Allah ba a yi masa dabara, Allah ba ka nuna masa ƙarfi, ƙarfin makamai ko ƙarfin dabara ko ƙarfin fahimta ko ƙarfin menene. Shi aziz ne, Allah mabuwayi ne akan komai. Sannan kuma Allah hakim, duk abin da kaga Allah ya yi shi, ya yi shi da bisa wani hukunci wanda shi ya san meye. Saboda haka menene naka kuma ka zo abin nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara alqur'ani da suna ka dinga cewa wai ya wannan kaza da ya zo aka zo da shi hankali ba zai ɗauka ba. Kai waye? Ina hankali naka? Daskararren hankali ko kuma mara hankali ma ba, ina kake da hankali? Wa asbitan lil anbiya amana, ka tabbatar ma annabawa gaba ɗayan su masu amana ne, wa sidqi wal adala, dukkan su gaba ɗaya masu gaskiya ne. Sannan dukkan annabawa gaba ɗayan su adalai ne. Saboda haka duk abin da suka faɗa daga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Shi a musamman annabin ƙarshe, annabin rama sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya ce baya furuci da sarransa, ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ya ce bai zan ba duk abin da ya ga muku face sako ne daga Allah wanda Allah ya gaya masa. Ba shi kenan ba, kawai ce aka mu bi shi. Duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga gudun sani ka akan komai ka bi shi. Shine yasa wanda suka gabace mu masu bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har komai za su yi sunna suke bi. In zai shiga gida sunna yake bi, in zai fito da gida sunna yake bi, in zai shiga masallaci sunna yake yi, in zai fito daga masallaci sunna yake bi, in zai sa takalmi sai yayi sunna da manzon Allah ya sa, in zai kwabe sai yayi da manzon Allah ya kwabe, in zai sa riga sai yayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa, in zai kwabe sai yayi da manzon Allah. Duk abin da zai yi shine wannan, shine ake ce masa ahli sunna, wanda komai ya ji a gurin malamai an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawai kwaikwayon sa yake, dan shi abin koyi ne. Ka bi shi akan komai don ka zauna lafiya. Saba masa shine ke kawo mutane azaba ga baki ɗaya. Allah ya ce to ci gaba har yanzu.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام، إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
To Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da labarin cewa to yau ku mutane ‘yan Adam, in kun ce ba ku yarda da aiken manzanni da Allah ya aiko ba, to kuna jira sai Allah ya zo da kansa ne ya ce ni ne manzan ku, ko ku sai ya turo mala'iku zo su ce mu ne manzannin ku? Shine Allah ce hal yanzuruna illa an ya'tiyahum menene, illa an ya'tiyahum Allah fi zulalin min al-ghamami. Suna sauraro ne sai Allah ya zo musu a cikin inuwoyi na girgije. Abin da suke nema kenan, Allah ba zai zo musu ba. Wal mala'iku, kuma sai mala'iku sun zo musu. Allah ya ce wa qudi al-amru, in dai kun ce sai mala'iku sun zo ko Allah ya zo, to al'amari ko ya kare. Shine can cikin wata sura yake cewa kalla iza dukatil ardu dakkan dakka.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da wannan labari ne ranar alkiyama, ranar da shi Allah subhanahu wa ta'ala zai zo, zai sauko, kuma dukkanin mala'ikun sama ta ɗaya, sama ta biyu, har zuwa sama ta ƙarshe ta ƙasa, wannan sama'u duniya, duka sai sun sauko gaba ɗaya. Duk mala'iku sai sun sauko, Ubangiji ya zo da kansa. Shi ne ce hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi zulalin min al-ghamami wal mala'ika. Sai ce wa qudiya al-amru. In fa suka, in dai an ce sai Allah ya zo, mala'iku sun zo, to al'amari kan ya kare. To shine ayar da malai ya karanta, kalla iza dukkatil ardu dakkan dakka. Yace a'a, idan aka rugurguje kasa rugurgujewa, waja'a rabbuka wal malaku saffan safa. A ranar da mala'iku, Ubangijinka ya zo da shi da mala'iku suka zo sahu sahu, mala'iku da sahu sahu. In Ubangiji ya zo, mala'iku suka zo sahu sahu. Waji'a yawma izin bi jahannam, ranar za a zo da jahannama ƙarar kowa sai ya ganta a wannan rana. Yawma izin ya tazakkaru insanu anna lahu zikra. A wannan rana ne mutum zai dinga cewa ina ma, ina ma na yarda, ina ma na ji wa'azi na bi, ina ma duk malamai abin da suka faɗa na yarda. Allah ya ce to ina kuma to anna lahu zikra, ina tunatarwa za ta yi amfani kuma a lahira? Ka zo kana cewa ina ma ka ji, to ina ma wanda ta aji, kamar da yanzu mutumin duniya ne ce irin wannan ta ce a ce ai sai jaki ya fitar da kaho. Ai kaga wannan wani buri ne wanda ba zai tabbata ba, tamanni ne na abin da ba zai yiwu ba. Ko ka ce sai ai sai sama ta faɗo, sama ba ta faɗo don kai ba. To saboda haka wannan ayoyi yadda na fasara haka ake malamai suka ce a wuce da su. Amar ruwa haka ba ja'at. In an ce wa ja'a rabbuka, karka tsaya kana wata fasara, fasara yadda Allah ya ce kawai ka wuce. Eh, karka ce kai ta yaya zai zo, babu ruwanka, baka sani ba. Karka ce kuma ta ina ne, kowace kaifiya ta, babu ruwanka, yadda Allah ya faɗa mana haka kawai. Amar ruwa haka ba ja'at, in ji dukkan malaman addinin musulunci, su Imamu na Malik, su Shafi'i, su Ahmad bin Abu Hanifa wanda ya zo da farko, su Ahmad bin Hanbali wanda ya zo da ƙarshe, duka gaba ɗaya kowa ce ake kawai a fassara su da yadda suka zo, ba su da yin wani tawili. In an ce wa ja'a rabbuka, ce ne ubangijinka in ya zo. Amma in wani cuta ya ba akarin kalla ya ko ubanka ce a'a ban sani ba. In ya ce to da ya zo kaifiya, sai ka ce a wal kaifu majhul, ni ban san da ya zo ba. Ko da ya ce ya zo shikenan. Wannan dai ana tsawatarwa mutane ne abin da ba zai yi ba. Allah ne yake cewa yanzu ba za ku imani ba sai mala'iku, sai Allah ya zo da kayansa a cikin wasu inuwoyi na girgije kamar yadda ya zo cikin hadisi, ko sai mala'iku sun zo. Ya ce to ko in dai kun ce sai Allah ya zo, to sai ranar alkiyama. In dai kun ce sai mala'iku sun zo ƙayar kun gansu, to sai dai ranar alkiyama. Ranar alkiyama kuma ku zai al'amuru. Wa ila Allahi turja'ul umur. Al'amura gaba ɗaya dukkan su ana bayar da su ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi ne Allah wanda ba iya rinjayarsa.
سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa sal bani Isra'ila, Annabi tambayi banu Isra'il, ka tambaye su kam atainakum min ayatin, ka tambaye su ayoyin muka zo musu da su bayyanannu. Su ne ayoyin suna da yawa, irin kamar tufana wal jarada wal kummala, duk wannan ayoyi ne aka zo musu da su banu Isra'ila. Da tsaga teku, wannan ayoyi ne. Da sanda, da in Annabi Musa ya ajiye sanda a ƙasa ya zama to maciji, duk wannan ayoyi ne. Da sauran ayoyi masu yawan gaske wanda Allah tambayi banu Isra'ila, wa'anda wannan ayoyin su ne suke nuna gaskiyar wanda Allah ya aiko shi. Kuma wannan ayoyin suna tahaddi ga duk wani wanda ya ce ba haka ba, mano suna ƙalubalanta duk wanda ya ce ba haka ba, to shi ma ya zo da irin wannan ayoyi. Kai ma zo da dufa da ruwan dufa da kamar yadda Annabi Musa ya zo da shi, ko ka zo da kummala ko waddama ka zo da su, ko ka zo kai nafsin min samarati kamar yadda Annabi Musa ya roki Allah, don Allah kai ma roki Allah, Allah ya ma haka.
Ko ka zo da sanda ya zama to maciji, duk an ƙalubalanci kowa. Saboda haka mu'jiza daban, kuma sannan karama daban. Ba musa karama, amma shi wanda aka yi masa karama ma bai sani ba. Amma shi mai mu'jiza yana iya maimaita ta, amma mai karama bai iya maimaita ba. Allah zai maka wani karamci saboda ka samu tsira daga cikin wani bala'i. Allah zai ma karama ya taimake ka da wani abu wanda bai yi wa sauran mutane ba, amrun khariqun lil ada, al'amari ne karama wanda ya saba malada. Amma mu'jiza ita ta ba irin karama bace ba. Ita mu'jiza mai ita yana iya maimaitawa. Yau in wani abu na mu'jiza manzon Allah ya nuna shi daga cikin manzannin Allah, gobe an ce nuna sai sake nuna. Annabi Musa alaihi salatu wasalam sandansa haka yake yawo da shi, ya sa shi a wuyansa yana tafiya da shi. Amma in ka ce so nake zaman to maciji, da ya ajiye sai zama maciji. Wannan ita ce ake ce mata mu'jiza. Al-mu'jiza amrun khariqun lil ada yuzhiru Allahu ala yadi rajulin mudda'in nubuwa inqadan lahu min shidda wa ta'yidan li da'awahu. Wannan shine ake ce masa mu'jiza. Ka gani? So sabanin ita karama, saboda haka mu'jiza annabawa ake ba su ne suke da mu'jiza. Babu wani mutum da yake da mu'jiza sai dai annabawa. Su kuma suna iya maimaitawa, ko sau 100 ne kace maimaita, annabi zai iya maimaita mu'jizar da Allah ya bashi. Saboda menene? Saboda ku yarda da cewa Allah ne ya aiko shi. Amma shi wanda Allah ya masa karama, wanda Allah ya masa karama, shi bai iya maimaitawa. Taimako ne Allah kawai zai iya taimakonsa. Kamar yanzu a ce alal misali irin wannan karama an shi yayin, kamar yanzu a ce mutane suna cikin masallacin nan, sai irin tsawa din na mar'adu sai ta faɗo. Sau da yawa in ta faɗo sai ga wani mutum can wajen kwanta a kwance, shi bai san lokacin da aka jefa shi wannan gurbin. Wannan karama ce Allah ya masa dan ya tsirar da shi daga wannan bala'i, ko kuma wani abu dai wanda yake karama ce, wato karamtawa ce, karrama shi Allah subhanahu wataala yayi don ya taimake shi akan wani abu, ya nuna cewa shi wawa ne. To wannan karama kenan, ba a iya maimaita ta ita. Amma kuma akwai karama shaytaniya, ita ce wacce tafi yawa yanzu. Karama ta shedan, wanda shedan ne yake zuwa da wannan karama ya karrama ta don mana don abin nan. Kamar wata karama da na taɓa karanta wannan labari a cikin Madkhal Ibn al-Hajj ya bayani. Wani almajiri ne ya tafi gurin wani hamshakin malamin sa, yana karatu a gurinsa. Ya yi karatu, ya yi karatu mai yawa, har malamin ya ce, "Kai, na yi maka izinin ka koma garin ku, ka koma ka je ka dinga karantarwa." Ya ce, "To madalla, na gode." Ya shi kenan, da ya koma ya je, almajirai suka taru fiye da yawansu, ya fi yawan almajiran malamin nasa. Suka kammama shi, suka girmama shi. Ya ga ya kambama, ya girmama. Kamar yanzu haka, yanzu irin wannan zaman da muke ciki yanzu, abin da yake faruwa kenan. In ga malami yanzu mutane sun taru, ya kallata ga mutum 100 ko 200 a gabansa, to shi kenan sai kuma ya ɗau zafi, ai ta kabbara ana Allahu akbar, Allahu akbar. Amma ya ga mutum huɗu, shi kenan sai ya shiru. Duk wani sharrin shaidan ne. Ba ka da wani kima in ba kimar da Allah ba ka zo ka karantar da mutane ba. Amma wallahu akbar, wane ne, wane ne, duk wani ba shi ba ne ba, ba shi ne ba. Wannan wani abu ne wanda yake da sharri ne irin da shaidan. To ranar shi wannan malami da ya samu wannan kammamawa, wata rana kawai yana zaune sai ga a cikin gidansa, sai ga wata jimina, wata jimina ta zo ko ta zo gidansa, ta zo ta sauka da daddare. Ya yi irin wuridin nan, yana ta buga fuka-fuki, yana buga fuka-fuki, ya daɗe, sannan ta tashi ta tafi. Gobe ta dawo, jibi ta dawo, har ya zo yana shafa ta, har ya zo yana taɓawa, har wata rana da ya hau kayinta, ya daɗe tana zuwa, har da ya hau kawai shi kenan sai ta furka. Da ta furka daga nan bata tsaya ba sai aljanna. Ta je ta kai shi aljanna, ya ga abubuwa na abinci da gurin kwanciya, duk abin da ake so gashi nan a cikin aljanna. Can wani lokaci asuba ta kusa, ta ɗauko shi ta dawo, ta ɗauko shi ta dawo da shi. Da ta zo gurinsa sai ya ta zo aljanna, shi kenan sai ya hawo ya dawo. Wata rana ma ta zo, sannan ya hawo ya sake zuwa aljanna. Daga nan shi kenan sai ya gaya mutane, ya ce, "To ni ga irin karamcin da Allah ya min, yanzu aljanna duk nake hira wani lokacin, wani lokacin aljanna nake kwana, sai da safe in dawo." Kaga wani shari ne irin da shedan. Har babban malamin sa ya ji labari, Sai ya zo, da ya zo cewa ne na ji labarin Allah ya taimake ka, ka samu wata karama. Ya ce aiko almalam, ya ce Allah ne ya ɗaukaka ni, ina wurdi kaza kaza, wurdin kaza kaza nake yi, sai ga jimina ta zo har muka saba na hau, yanzu aljanna take kai ni. Ya ce aljanna ce? Eh. Ya ce oh, ya ce ka ji daɗin ka, gashi ni na karantar da kai ban samu wannan matsayi ba, kai ku Allah ya baka. Ya ce a gaskiya ne malam, ai abun nan innal fadala biyadillahi, ko ba haka ba ne? Innal fadala biyadillahi. Ya ce ai fadala a hannun Allah take yi man ya sha. Sai malami ya ce to ni yanzu ya za? Ya ce a za mu je da kai yau da aljanna za mu je malam. Sai suka hau kan jimina sai aljanna. Suka je suka kwana, da sau kwana aljanna komai gashi, abinci da duk abin da ake so gashi na a cikin aljanna. Shikenan asuba na yi, jimina ta dawo, almajiri shi malam sai mu tafi. Ce a cikin karatun da na karanta da kai a taɓa shiga aljanna a fita? Ni da ba ita nake nema aljanna, ko tunda na zo ba shikenan ba, ka je ga mutane ni na zo kenan. Ya ce a'a, ai alkawari da wannan jimna kullum kowa shi, a to ni ba wani alkawari, Allah bai ce in ka shigo aljanna zaka fita ba, ni ba zan fita ba. Ya ci ya lallabe shi, ya buga ya buga, ya ci kai na gaya maka, ya karanta masa fahimci aljanna duk wanda ya shiga kawai khalidin da biya ne, dawwama ake a cikin aljanna. Suna ta jayayya, suna ta jayayya, gari na wayewa. Can wani lokacin sai jimina sai ta furka ta guda kwanta. Tana tashi gari da ya waye, alfijir yake to sai ya gan shi a su da shi da malamin nasa akan wata katuwar bola ta wannan alƙarya din. Kaga sharrin shedan ne. To irin wannan ba karama bace bai yawancin mutane suna ganin irin wannan abubuwa su ɗauka wai karama ce ko girmamawa ce. Babu wani shedan ne, sharrin shedan ne. Babu wani abu da za a zo a yi maka wanda ba yau sai na Abubakar ba, sai na Umar, su wane ne? Akwai shi yana da wahala ƙwarai, sai dai in za a yi maka wani abu ne wanda ya zamanto don Allah ya cire ka daga cikin wani bala'i saboda biyayya da ke masa, to wannan ya saba da abin da aka yi sai na Umar. To saboda haka Allah ya ce tambayi banu Isra'ila irin ni'imomi da baiwa da Allah ya yi wa Annabi Musa, ya ce nawa na ba su na ayoyi bayyanannu. Ya ce fa inna Allah menene shadidul iqab wa man yubaddil ni'matallah. Ya ce duk wanda ya canja wata ni'imar Allah wanda Allah ya masa. Annabi Musa ni'ima ce ga banu Isra'il, abubuwan da Annabi Musa ya zo da su ni'ima ce ga banu Isra'il. Allah ya ce duk wanda ya canja fa inna Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin hukuma ne a gare sa. Zuyina linnas, zuyina lil ladzina kafaru
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zuyyina lil ladzina kafaru hayatud dunya, an ƙawata wa kafirai rayuwa irin ta duniya. Su kawai rayuwar duniya suke kallo, ita suke kallo da ba kuma yanzu ba kafiran kadai ba, har musulmai gafilai wanda suka gafala an ƙawata musu rayuwar duniya, gani suke ita ce kawai, ita ce target, ita ce hadaf. In suka samu rayuwar duniya to shi suna ganin sun tsere wa sa'a. To wannan al'ada ce ta kafirai, su da suke kallon abin rayuwar duniya kawai. Allah ya ce wa yaskharuna min allazina amanu, suna izgili ga wanda suka yi imani. Irin izgilin a ce su irin izgilin ne da kafirai suke mana yanzu nan. A ce matanmu wai musulmai sun takura wa matan addini, mata a cikin addinin musulunci an takura musu, suna sanya hijabi, suna kaza kaza da sauransu, cin mutunci da iri iri. Sauran mu musulmai suna mana izgilce mu abin nan ne, dabbobi ne. Na ji ma wani kwanan nan a nan Najeriya sai da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani, ya ce wata tatsuniya ce. Sannan wani shugaba a America shi ma kwanaki a sati ina duba a cikin shashar, na ji shi ma yana cewa wai dukkan musulmai sun biya wata tatsuniya wadda Alqur'ani ya zo musu da ita. Kafurai, in ji kala rawi, ce tsinannu. Fitina ce wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ita yanzu. Kafirai suke nema su cin mutuncin addinin musulunci a yanzu wannan zamani, ko babu yadda muka iya, sun riga sun tafi, ba za mu iya ba. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya faɗa, ya sake faɗa, yace idza tabaya'tum bil 'ina wa raditum biz-zar Wattaba'tum aznab al-baqar wa taraktum al-jihada illa sallallahu alaikum zullan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shikenan ba? Ai shikenan, mun tafi kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan dai musulmi suka komo suka zamanto banda neman dukiya ta hanyar riba, ta hanyar haram, kowa nan yake nema ba, suka bar addini, suka bar jihadi, sannan masu dabbobi suka koma a jeji ƙauye suna bin dabbobi, babu karatu, babu sallah, babu tsari, ba addinin musulunci, kuma sunan musulmai ne, kuma ku je ku yi. Idan manoma a ƙauyuka da garuka su kuma suka koma sai noma, suka bar addinin nan, suka yi bashi, babu amuru da nahyu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to illa sallallahu alaihi wasallam, kun gamu da kaskanci, kun gamu da kaskanci, kuma ƙarshen kaskanci ne shine hallaka. Ku hallaka, Allah ya hallaka da ku. Hallakar ba Allah ya muku tsawa ba, ya kawo muku yunwa, ya kawo muku yaƙi, ya kawo muku bala'i iri iri, ya kawo muku irin halin da muke cikin sa ne yanzu na ƙin juna, na ƙin juna, na ƙin juna. Abdullahi dan gidan Amr ibn al-As ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'aita nasa maridat uhuduhum wa khaffat amanatuhum wa kanu hakaza washabaka baina usbu'aihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa haka. Fa qultu kaifa asna'u inda zalika ja'alani Allahu fidaka, ja'alani Allahu fidaka. Abdullahi dan gidan Amr ibn al-As ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi da nake faɗa shi yana da inganci, Albani ya inganta shi, domin Tirmidhi da Abi Dawud su rawaito shi daga shi wannan Abdullahi dan gidan Amr ibn al-As. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, idza ra'aita an-nasa marijat uhudum, idan kaga mutane sun gauraya, sun dame alkawuransu, ba wannan alkawari a cikin su na gaskiya, kowa da kowa abin da ya ga dama yake yi. Wa khaffat amanatu, in kaga amanan su ta yi sassauci, babu aminci a cikin su, kowa tsoro ke yi, mu'amalar kuɗi ta haɗa shi da dan wasu, kamar yau, kamar yanzu. Wa kanu haka za, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sarka yatsunsa a cikin haka, ya sarka, ya ce suka zama haka, duk sun sassarke, sun yamutse, an rasa masu gaskiya, kowa san duniya yake kawai. Sai shi Abdullahi ya ce kaifa asna'u inda zalika, ya zan yi in wannan lokaci ya zo min? Ja'alani Allahu fidaka, Allah ya sanya ni in zan fansarka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ya ce masa alzim baitaka, alzim baitaka wa amlik alayka lisan. Yace ka lazanci gidanka, sannan kuma amlik alayka lisanak, sannan ka mallaki harshenka, ka da harshenka kai shiru, ka ci gaba da wutar Allah subhanahu wataala. Sannan wa khudh bima ta'rifu wa da ma tunkiru wa alayka bi khasati amri nafsik wa da anka. Abin da yake gaya masa kenan, wada anka amral amma, wada anka amral amma. Yace babu ruwanka da al'amuran da mutane sun rikice, ka bar su kawai, ka bar su, ita kanka. Yace ita kanka kai abin da ka sani ka yi, abin da ka ga baka san shi ba bashi. Yace al'amar duk komai ya yamutse yanzu, ya yamutse. Yawanci karatu ana yawan mutane, mutane suna ji sun na ji, mun ji daɗi, mun yarda, mun yi kaza kaza kaza, amma sai gaba a ɗan baka ko ba za a yi da shi ba. Balle mu mutanen na Afirka, mutanen Afirka wanda larabcin nan ne ba jinsa muke ba, koyan dan koyan sa muke garma garma haka. To amma yanzu gafla mun shiga cikin shedan ya sa mu a cikin ɗaki ya kulle, gafla, shagala, yawanci mafi yawan mu ba duka ba. To ku ji dai yadda yake ga masa, yace alzim baitaka, lazzamci gidanka, kullum kana gida. Wa amlik alaika lisanak, sannan mallaki harshenka, kamar hadisin Uqbah bin Amir da na karanta jiya, wanda ya ce ma ya Rasulullahi kaifa najat, ina hanyar tsira, ta ya zan tsira a cikin wani zamani in ya zo? Sai ya ce masa kuf alaika lisanak wal yas'aka baituka wabki ala khati. Abu uku ya gaya masa, Ya ce kama harshenka. Na ji wani karatu kwanan nan a wani malam, wani balarabe yana yi mai ban tsoro, mai firgici. Ya rantse, malamin ya rantse da Allah ya kawo hadisi, amma ni ba san hadisin ba. Ya karanta, ya karanta, ya ce ranar, amma kuma ma'anan hadisin a cikin Alkur'ani na sani, na san wani hadisi wanda ba wa'annan ba. Ya ce ranar gobe alkiyama mutane da yawa za su je da sun shekara 50 a rayuwarsu, duk sallar su karɓaɓɓiya ce, azumin su duka karɓaɓɓe ne, sadaka da alkhairi da suke duka karɓaɓɓe ne. Za su je, in sun je sai Allah ya ce baka da kyakkyawan aiki ko guda ɗaya wanda na karɓa. Ɗaya tak. Duk kana gadara, na yi sallah, na yi azumi, na yi haji, na yi zakka, na yi sadaka, na yi alkhairi, sai ka je lahira kawai Allah ce ban karɓa ka da ko na aikin alkhairi guda ɗaya baka da shi. Na firgita, malamin sai ce ba na ba ne, shine in dai baka kama harshen ka ba, aradul muslimin, cin mutuncin musulmai, tozarta su, zagin su, makwalla, musamman a ce mata yanzu. Kuna ji mata, wallahi ba ƙaramin haɗari ba ne ba. Maza kuna ji, ba ƙaramin haɗari ba. Bakin nan mutum ya kama harshensa. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya kama harshensa ya ce Ma'azu, kufa alaika haza. Ya ce wannan, wannan, riƙe wannan, kama wannan, kama wannan. Ya ce a ina la mu'akhaduna bima natakallamu bi. Yanzu maganganu ma ya ce sai an ka ko me ya sai an rubuta ko menene, duk abin da ka faɗa, ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka furta ko menene fa, kar mu ɗauko wani abin da wasa, wallahi babu wasa a ciki. Yau wannan mala'ikun da Allah ya ajiye, Raqib Atid gefenka da dama, Raqib Atid gefenka ta hagu, wannan sunan mala'ika ɗaya ne, sifa ce ɗauka saboda zuwan da kira. Saboda haka komai sai sun rubuta shi, komai. Kaga kai kana wasa, a faɗi a yi dariya, a zagi wancan, wancan ya wuce a harare shi, wancan ya menene, komai rubuta su. In kace kash, sai mala'ika sai rubuta kash. Shi bai san me yasa kace kash ba, amma Allah ya sa a zuciyarka zan bai dobe. In zargi ne, Allah ya rubuta ce shi Allah alimun bi zati sudur ne. Kace wayyo, sai mala'ika zai rubuta wayyo. Duk abin da kai, komin karanta, komin girmansa, sai an rubuta. Ranar gobe alkiyama za ka zo kana cewa mali hadal kitab.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة، ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
ولا يظلم Da ƙarshe Allah ya ce wala yuzlimu rabbuka ahada. Ubangiji ba zai zalunci kowa ba. Ranar da aka zo ran alkiyama, ranar gobe alkiyama, mun tashi duka waje alkitab. A za ka littafin kowa da ni da Allah ramma Allah ma ga littafansa sun yi sama, ni ma ga nawa a jere, amma Allah sana kyawawan ayyuka ne. Fatar almujrimina mushfiqina mimma fi, zaka ga masu laifi kowa ya tsorata. Duk an tashi, khalqul awwalina wal akhirin, kowa tashi, kowa tsoro yake jin me ke cikin wannan littafi nawa. In ya buɗe littafin, aka buɗe masa littafin, sai ta mali hadal kitabi, me yasa buga wannan littafi da aka rubuta min, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa asaha wa wajadu ma amilu Hadira.
hadira.
Duk abin da mutum ya aikata ya tada shi a halare. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangiji ba zai zalunci kowa ba, komai sai ya zo. Saboda haka matsala ce yi da mutane, matsala ce gulma, matsala ce an ku duba matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin su akwai ta yar gajeriya haka, ta zo za ta wuce, sai kishiyar ta ce kai ma aksara wannan matar da gajarta take.
Wannan kalma kadai ta faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce laqad qulti kalimatan law muzijat fil bahri la mazzajat. Yace kalmar da kika faɗa, inda za a tofa ta a cikin teku sai ta gauraya shi, sai ta dama ruwan, sai ta gauraya shi. In faɗi kalma sai a ce wai ma aksar yar kutkut. Oh, to yanzu dan Allah in ka dube mu, ko na cikin littafin Marsal Ibn Hajj ya kawo hata ko mutum a ce gurgu ne, sai ka gwada gurgu, ka gwada tafiya, ka yi da shi, ka shiga uku. Ko maganganu sai da yake wasu irin maganganu, ko irin maganganu mata, ko irin maganganu wane ne ko wane ne, sai ka zo kana mai wani da yanta magana, ka yi da shi. Duk abin da yake mutum ba za ka faɗa a gabansa ba, to kar ka kuskura ka faɗa a wani guri, kar ka faɗa a wani guri. Ka je kai don ka ɓata shi ko ba don ka ɓata shi, saboda in dan ka ɓata shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai la yadkhulul jannata namamun, la yadkhulul jannata qattatu. Yace duk annabi ba zai shiga aljanna Allah ba. In an ce ba zai shiga aljanna ba, in an masa wasoson ayyukansa gaba ɗaya, ko ya wani abu ya ragu, wataƙila in ya sa a bayan shekara 500 ko 400 ya a fito da shi ceton maza sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ko a kurkuku aka kai sati 2, ai ka shiga uku, balle wutar jahannama, balle wutar jahannama a ce sai ka shekara 100 a ciki, irin shekarun lahira ba na duniya ba. A nan ma yanzu dan Allah ga shekara 70 da ka kai da kyar cikin wahala, cikin azaba, to balle a ce kuma wuta ce. Saboda haka kowa ya gyara. Shine Allah subhanahu wataala yake magana anan, zuyina lil ladzina kafaru hayatud dunya wa yasqaruna lil ladzina amanu wal ladzina taqaw fawqa, haka ne kace ko?
Na'am.
Fawqa yawm qiyama wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi. Allah ke arzuta wanda yaso, ya arzuta shi ba tare da bincike ba. Kun ga anan abin da Allah yake so ga mutane, tunda Allah ne mai arzutawa, to so ake yi in Allah ya baka ka ciyar. Allah yana cikin wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa anfiq bilalan wala takhsha min zil arshi iqlala. Bilal, ci da dukiyarka, kar ka ji tsoron cewar Ubangiji mai al'arshi zai talauta ka. Ba zai talauta ka ba don ka ciyar da shi, ka ciyar da dukiyarka, sai dai a maida maka wadda tafi wannan. Saboda haka ya qulu ibn adam mali mali. Dan adam kullum ya tara dukiya ta ke kai, aje a ƙirga nawa yanzu, nawa nake da shi, miliyan nawa nake da shi, kaza ne, sai ga kaɗan ne. Sai dan ya ce masa ai dan kaɗan ne wani shi miliyan da sai kuma an ƙaro ya zama miliyan 10, sai ya dinga ganin miliyan 10 kaɗan ce, sai ya zama 20, sai ce ya qulu ibn adam mali mali. Kullum ya je ya ajiye can, bari in sai gona, bari in sai gida, bari in sai kaza kaza. Yace laysa laka min malika illa ma akalta fa afnaita wa albasta fa ablaita wa tasaddaqta fa amdait. Yace ukun nan su kadai ne na dukiyar kai. Ce sauran hadisi ne ba sai manzo Allah ce duk sauran tafiya a baya zaka basu, duk barin zaka duniya. Yace dukiyarka wacce take taka sai na taba ji Dr. Ahmad ya karanta wannan hadisi, sai yace in ka je kasuwa sai ka ci ribar ₦1000, sai ka ɗauko ta gashi ka sa ₦1000, sai wani ya ce ka rantse da Allah wannan dubun da ka samu zaka ci, zaka fada ita ka ci abinci da ita. Yace wallahi ba ka yi rantsuwa ba. Za ta yi wa kana riƙe da ita, kana ɗan jujjuyawa, sai wani ya zo ya ci maka an yi ƙara ka police station. Ɗan sanda ya zo ya ce to ka biya mana kuɗin mashin mu tafi. Na zo a 600, na sake na 600, sai ka ci kuɗin 200, ka ga dubun ka ta tafi a banza. Saboda haka duk dukiyarka baka isa ka ce ta, sai dai in ka ci ta narke a ce ka to wannan ita ce taka. Sutura, in ka ɗinka riga, sai ka ɗinka ka sa ta lalace ta tsufa an jefar, to wannan ita ce taka. Sai abin da kai sadaka ya wuce baka kula ba, ka bada alkhairi, ka bada can, kayi can, kayi can alkhairi. Khairun nasi man yanfa'un nas, khairun nas man yanfa'un nas. Wani mutum ne, wani yaro a nan garin, kullum nakan yaba masa. To kai zaka ce wani abu wanda shi ƙoƙarin sa a nan garin ne duk yawanci ya sa ma mutane aiki tun shekaru da yawa nake ta jin labari har yanzu. Ɗan siyasa ne wataƙila ma ban dai san sosai ba, amma dai ɗan siyasa ne. Me yake ce masa, Bosco ko wane ne? Bosco Mangari ko? Wannan yaro yana da ƙoƙari. Khairun nasi man yanfa'un nasa, mafi alkhairin mutane shine wanda yake taimakon mutane.
Balle zamani irin yanzu ɗin a ce aiki ba a samu, admission ba a samu, wasu abubuwa duk ba ka samu, ka samu wanda shi gaba ya je nemo maka, ai ba ƙaramin alkhairi ba ne ba wannan. Ba ƙaramin alkhairi ba ne, mutane kirki ne suke irin wannan. Amma sauran mutane banda san dukiya, su sa dukiya a gaba, baka sani ba. Sai yanzu yau nake jin wani balarabe, balarabe yana wata huɗuba mai ban tsoro, rantsewa ya ce abokinsa ne wanda suke kut tare da shi, ya zo gurinsa, da ya zo gurinsa suka zo suka yi sallar magarba, shi wannan balaraban ya yi jagoranci, shi ne liman masallacin, ya ce na jagorance shi muka yi sallah, muka sha ruwa, muka yi menene, muka yi menene. Ya ce amma wallahi bai kwana a duniya ba, kashe gari yana kabari, kashe gari ya ce ya tafi kabari. Irin wannan gashi nan da yawa yake faruwa irin wannan. Kaga duk abin da ka tara, duk abin da ka tara ka tafi ka bashi, duk abin da ka tara. Saboda haka khairun nasi man yanfa'un nasa, mafi alkhairin mutane wanda zai zauna kawai gwagwarmaya shi dai ga ya taimaka wa mutane. In ka tafi lahira shi kenan, sai dai a yi ta lissafi. Ma mata man zara alfada'ila fil wara bal asha umran thaniyan tahta sara. Ma mata man zara alfada'ila fil wara bal asha umran thaniyan tahta sara. Yace bai wanda duk ya shuka alkhairi a cikin mutane, to ko ya mutu bai mutu ba. In dai ka shuka alkhairi a cikin mutane, to ko ka mutu ma baka mutu ba, don za a ta ambaton ka. Kana ƙarƙashin ƙasa ana ce kai wani Allah jikan wani. In an sake tunawa ce Allah jikan wani, amma wallahi in ka tafi duk yadda ka tara dukiya ka tafi ba kai kowa komai ba, to yanda ka san bera ya mutu haka zaka tafi. Ka san da bera ya mutu a gidanka, da an zo ai beran nan ne katon ne dinka ne menene, an wurgar da shi kenan, maganarsa ta kare. To kai ma maganar ka ta kare. To shine Allah yake cewa wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin. Akwai sauran lokaci ne? Ci gaba. Nawa?
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين، فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah. Kana nasu ummatan wahida. Allah ya ce mutane sun kasance ummatan wahida faktalafu. Iran Abdullahi da gidan Mas'ud.
Na'am.
Ya kawo faktalafu shi in kun duba tafsirai.
Na'am.
To mutane sun kasance da can al'umma ɗaya ne tak. Min ladun Adam ila Nuhin alaihi salatu wassalam. Tun daga lokacin annabi Adam, ai mutane ba su da yawa. Daga nan ƙarni ɗaya, ƙarni biyu, sai da aka yi ƙarni 20 a wannan tsakanin, haka malamai suka ce. Ƙarni 20 aka yi tsakanin annabi Adam alaihi salatu wasalam da kuma annabi Nuhu. Ai kun ga abu ya riga ya yawa. Kuma yawanci mutane suna gani ga 'yan mutane ne suke lalacewa. Abin da nake nufi da wannan, wasu mutane irin mutane masu a daji, tsirara, masu tsirara a daji har yanzu. Ba san komai ba, cikin haɗin kayi, wai shi kenan, ai dai na san kun san wannan abin da nake faɗa. Duk kun ga gani sau da yawa. Shi kenan sai kuma turawan bature kuwa sai aka zo aka samu wata kwalba, irin kwalbar abin nan Coca Cola da katuwar babbar. Shi kenan sai suka zo a jeji fa, mutane ba san komai ba, a jeji suke. Banda cin naman dama da tsuntsaye da bishiyoyi da abin da suke ci, ba san gari ba san ko ina ba. To shi kenan sai bature ya zo ko da jirgin sama da daddare ba sani ba, sai ya jeho wannan kwalba a bayan gari.
Sai wani ya fito ya ganta yana leƙawa, yana leƙawa, shikenan yi tsorata, ya je faɗa shi ga wani abu ya zo. Shikenan sai aka je aka ce to a kira tsoho, aka kira ɗan tsoho, ɗan irin ɗan shekara 90 ɗin nan, duk samari da mata su koma can nesa saboda kar wani abu ya bindiga. A rasa me ya zo yana leƙawa da sanda har ya kai sai ya zungura a ciki. Da ya zungura ga ya ɗaga ta, shikenan suka ɗau ihu aka zo, wanne ya karɓa ya ga, wanne ya karɓa ya ga, wanne ya busa ya ji ta wani su, shikenan sai rigima kashe kan a ce ba kwana 3 sai faɗa tsakaninsu. Kun ga wanda suke waye wato kenan suna nuna cewa mutane duk akan abu duniya suke lalace koya musu. To yanzu duka ba akan haka ba ne ba. Mazahirul hayat, mazahirul ghurur, mazahirul ghurur, mazahirul ghurur yanzu su ne suke ɓadda mutane. Kaga wancan, kaga wancan da mota, kaga wancan yayi gida, kaga wancan yayi kaza, kaga wancan yayi kaza, yayi kai ma sai kace sai kayi, shike da sai rigima, sai hasada, sai rigima. To shine Allah ya ce da mutane ummatin wahida ne, faktalafu, sai suka saɓani. Da suka saɓani, fa basallahu nabiyina bashirin wa munzirin, sai Allah ya aiko manzanni annabawa masu bushara da aljanna, masu gargaɗi da wuta. Wa anzala ma'ahul kitaba bil haqq, ya saukar da littafi tare da su da gaskiya, li yahkuma bainan nas fi maktalafu, dan yayi littafin ya hukunci tsakanin mutane dangane da saɓani da suka yi. Amma waqta fi ila allazina utu, amma babu wanda suka saɓani sai wanda aka ba su littafin. Min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan hujjoji sun zo musu, bagayen bainahum, saboda hasada shine bagayen a nan. Hasada a tsakanin su. Hadallahu allazina amanu, Allah sai ganar da wanda suka yi imani game da abin da suke saɓani na gaskiya bi iznihi, da yarda su. Wallahu yahdi man yasha ila siratal mustaqim. Allah yana shiryar da wanda ya so, wanda ya so shiryar da shi. Mashi'a so wanda mashi'a ba wai so irin na soyayya kamar na mutum ba. In an ce mai sha, mashi'a ce ta Allah ya ganar da kai addinin musulunci. Duka mun ji daɗi da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu muka ga kawo mu a cikin ƙasa ta musulmai kuma muka yi musulunci. Kuma alhamdulillah, kamar yadda mutane mun sha faɗa, arewacin Najeriya har yanzu, arewacin Najeriya har yanzu addinin musulunci. Na taɓa wani labari kaɗan a gurin nan wata rana a Kano a majalisar da nake karantarwa, sai lokacin ana tsaka da Boko Haram, tsaka da Boko Haram, farko farkon sa ana tsaka, sai ga Balarabe, mun kare irin wannan karatu, sai ya ce a bashi loudspeaker zai bayani. Mutane suka ce a a a a a, na ce a ba za mu baka ba. Wallahi da ya fara bayanin da baki, ina riƙe da loudspeaker yana bayani kamar can da baki yake yi, da kai na mika masa loudspeaker din, cewa ya dinga ƙirga mana ƙasashe da je a nan Afirka da wanda ya je a wajen Afirka. Ya ce wallahi shi bai ga ƙasar da ake addinin Allah kamar Najeriya ba. Ya ce ya rantse, ya ce wallahi bai gani ba ƙasar da ke da ‘yanci na addinin musulunci. Ya ce tafi Saudi Arabia man, ka je Saudi Arabia yanzu, ka je kafa ira fitila ko gindin lantarki ka kama wa'azi gani, ko minti 10 ba za ka ba, za a cafke ka. Ya ce America da suke cewa yanci yanci, ka je America ka je kama wa'azi ba tare da izinin hukuma ba, yanzu za a cafke ka. Ya ce amma Najeriya na zo na ga a kasuwa mai wa'azi, a masallaci mai wa'azi, a kan mimbari mai wa'azi, a ko ina, kuma ku faɗi abin da kuke so. Ka zagi gwamnati, ka zagi gwamnan garinku, ko da yake da yawa haka ake so ba, amma dai haka ake yanzu a nan Najeriya. Ba daidai dai ba ne ba ka zagi, ka kira sunan wani ka zage shi ko ka aibata shi. A'a, ka je gidansa, ka je ka masa nasiha, ka ga masa a matsayin sa dan uwanka musulmi. Ba haka ake so ba, amma kar ka zage shi. To amma Najeriya kaga abin da ake kenan. Yanci, muna da yancin addini, alhamdulillah. Yanzu masallatan mu ga an cika. Dan Allah ka tafi Habasha, Ethiopia. Malam Umar Fuldan, masu ƙungiyar Fuldan, an Majalisar Ɗinkin Duniya ta gayyace shi zuwa Habasha. Na ce masu, Malam Umar, in zaka je, dan Allah ka gano mana harkar addini a Habasha. Yace zan gano. Wallahi da ya zo ga mai ce wallahi ba wani masallaci duk inda ya je wanda ka isa ka ɗauki lasfika ka yi sallah ko kai wa'azi, babu. Sannan ba a yadda musulmi ka ga mutum huɗu biyar so sun haɗa kai ba, babu shi a Habasha. Ya ce babu, saboda tsananin kafirci ba a ba musulunci dama ba. Balle mu Najeriya ga mu nan, ga irin su kan wani balalu su suna abin da suke so. Allah ya taimake mu. A ka ce kwarkwaro kai, ba mu ce kwarkwaro ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Gaskiya ne.
والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Na farko akwai sanarwa da Agaji suka bayar. Akwai wanda ya zo ya ajiye mashin ɗinsa, ya kuma sa ta a security, ana taɓawa tana ƙara.
A
Hana mutane su ji karatu. Ya fi dacewa ya tsaya a wurin mashin ɗinsa in domin tsaro ne, akan ya saka ta a security ya tafi ya bar ta tana ƙara. Malam, mai tambayar farko take cewa, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Da tambaya ta kamar haka: menene hukuncin 'yar da ta bijire wa ubanta kan auren da ya ɗaura mata da bin ƙa'idodin addini, wato bin ƙa'idodin addinin musulunci, sakamakon zuga da tursasawa na uwa da 'yan uwanta ta hanyar ɓoye 'yar yayin kai ta gidan mijinta? Hakan ya kai ga uban ya zama ya yafe 'yar kan rashin bin umarninsa.
Ita dai rayuwa kullum haƙuri ake yi da abin da ya zo, mutum sai ya haƙura da haka don ya samu ladan abin da ya yi. In kana da ya ka ce ga wanda kake so, ta ce a ga wanda take so, to ba ta wanda take so, sai ka ce jiki na aure, jiki ke aure wanda yake so. Amma in an samu saɓani, karki zo mun, ma'ana karki kawo mun kuka, amma ban hana ki ziyarar gidana ba, amma karki zo ki ce kaza. To amma yau kai abin nan ka daura mata aure, kuma sannan iyaye da kanwar uwa da kaka da wane ne suka zuga ta, suka ce ba za ta tare ba. To in ba tare ba, ai ba wai cewa zaka na batta ba, tunda ka aifiya, in ka aifa ba za ka iya bari ba, amma an san ranka zai ɓaci bayan da kake so ba. Amma shikenan sai ka ce to shikenan, ku je, aje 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 aje, ku je ku ba ma wanda kuke so. In suka je suka ba ma wanda suke son, shikenan. Amma kar ka ce kai ba kai ba ita. Duk da ta zo gidanka ta gaida kai, sai ka amsa, baba lafiya lafiya, shikenan. In ta zo maka da kwanan suka karɓe, a zauna lafiya, shine abin da yafi. Wallahi la rantse maka da Allah, yadda in dai zaluncin ka akai, wallahi sai Allah ya rama maka, wallahi sai Allah ya rama maka. Auren sai ya tafi can nesa, ta zo ta game da wani bala'in da ba ta wata tamanin sa ba. Allah ya faɗa jiya muka karanta, manzon Allah zai su duk wanda aka zalunce shi, Allah da kansa ya faɗa cikin hadisi kudusi ce la'ansurannaki walau ba da hin ittaqu da'watal mazlum. Ku ji tsoron addu'a ta wanda aka zalunce shi. Shikenan, yar ta kaza kai ka aifa, kai mata kaya, ka aure da ita, kuma sannan sai wani ya zo zuga ta ce ka ta yadda, to ishiru, ƙyale su, ba su da wanda mai rumfan nan ba. Wannan tamu nake faɗa ba, rumfar sama'u. Allah sai ya yi maka sakamako, amma ka ce ka sallama ta, ba daidai ba ne.
Ana ci gaba da neman taimako na marayu. Na agaji ya su ci gaba da zagawa domin karɓar wannan taimako. Account number kuma da muka bayar jiya za mu sake karantawa. Account ɗin ita ce 40 11 41 11 88, Unity Bank, JIBWIS Orphanage and Less Privileged Advantage, suna account ɗin. Malam, assalamu alaikum. Tambaya ne, mace ce kafin zuwa Ramadan, Ramadan ya shiga tana jini kwana 3 na farkon Ramadan ya zama bata azumce su ba. Bayan kwana 3 sai ta yi tsarki, sai ci gaba da azuminta. Ranar 10 ga Ramadan azumi ya cika 10, ya jini ya dawo, amma kwana ɗaya yayi sai ya koma. To shine wannan jinin haila ne ko kuma wani jini ne?
Ba haila ba ne, jini ne dai zo mata, sai mu ɗauke shi na istihada ne. Mai risala ta Abu Zaid shi ne ya faɗa, ya ce in mace ta yi jini sai ya yanke, sai bayan sai kwana 10 sannan sai dawo, sai ce haila ne. Amma duk sharhin risala ɗin da Samarud Dani da Adawi da sauransu duka gaba ɗaya suka ce kuskure ya yi, kwana 15 da disar. Sun ce kuskure ne abin da ya faɗa, amma shi kwana 10 ya ambata a nan. Na karanta gurin tun da ba kaɗan ba. Saboda haka wannan jinin nata ba jini ba ne, jinin cuta ne, ciwo ne kawai shi kenan, ba jinin al'ada ba ne ba.
Assalamu alaikum. Malam, da tambaya ta kamar haka.
Wai shin malam, ba da zakka sai a mai mata kawai, banda marar mata?
A'a, babu sharɗin baiwa ba da zakka sai mai mata. Ai malam su kuka ce inna masadaqatu, kuka ce lil fuqara, ko ba haka ba? Wal masakin. Ai zakka da fakirai da miskinai ake baiwa. Su ake baiwa, su ne na farko a cikin mutane sun fi takwas. Ka ba to yanzu fakir, kaga ai ba sai an ambaci sauran ba ma. Shi dan ba sai mun ambata ba, da fakirai da miskinai suna da yawa. Suka ce al miskinu man askanathu al maskana wal faqiru man tazharu fikratu zahari. Suka ce fakiri wanda ake ce masa fakiri shine wanda inda zai kwabe rigarsa, wannan kashin sa na baya kamar ka ƙirga shi. Yanzu duk layin nan ka zo sai ka ƙirga mun haka, kai har kai din ma. To kaga kenan duk mun kamata mu ci zakka. Na tabbatar maka duk nan layin nan, ban san ko ga wancan ba. Eh, to ko shi, amma dai dukkan mu nan a kai ga alar ma nan kusa da ni, shi ma a ware shi. Amma dukkan wanda ya kwabe, in ka dubi bayansa sai ka ƙirga kashin bayan. Wannan shine fakiri. Shi ko miskini, ko da mai arziki ne, sai ka gan shi shiru jigum, yana da basira amma talauci ya hana masa basira. Allah ya raba mu da shi. To wannan so ake ba, ba a ce wasu mai mace ba. Ai kamar yanzu ma ni ina ganin a ba ma waɗanda suke da buƙatar yin aure, ai yana da kyau. Matasa suna nan da gauraye suna da buƙatar aure, amma wallahi sadaki an ce wasu an ba da nawa?
170,000 ma yanzu.
170,000.
Nisabin ba?
Nisabin yanzu an ce 170,000 ko?
170,000.
To kaga 170,000 yanzu ina ka gan shi? Wani yaro dan uwana ne ya saki matarsa, da ya saki matarsa shikenan sai suka shirya da shi da matar dan a koma, amma kuma sai aka ci ta kare idda.
Wannan 242,000.
200?
Da 42.
To 242,000 in ji malam gashi ya ci nisabin sadaki na yanzu na wannan juma'a 200,000 da 242,000.
Nisabin sadaki. Wannan Juma'a ba, wannan Da 42.
To wannan yaron ko me za su yi da matar tasa?
Diyar 900.
Ɗaura aure ka za a sake ɗaura aure, amma wallahi ba shi da kuɗin. Ba yi da kuɗin, babu. Da haka ya haƙura da matarsa. To yanzu dan Allah in aka ce za a biya ma wannan sadaki a ce shine rubu'in dinari, ai an shiga uku.
Gaskiya.
Maganganu na gaskiya, shi wanda ya faɗi wannan magana, Imamu na Maliki, ba za mu iya cewa kuskure ba, iya bas tunaninsa kenan kuma basirarsa kenan, kuma kiyasin da ya yi a lokacin da ya faɗi wannan magana, ya yi kiyasi da kuɗin yanke hannu, wai gabar yanke hannu daidai take da gabar saduwa da mace. Laisu almajirinsa ne ya zo ya ce masa kad qista qiyasan fasidan, ya gaya masa baka da baka, ya ce kiyasin da kai ba daidai ba ne. Maliki ya ce banni. Duk lokacin su sun ta gaya masa ba kiyasi ne kai da ba, ba wai annabi ne ya faɗa ba, wani sahabi ne ya faɗa ba, kiyasin da kai. To amma shi iyakarsa kenan. Malamai suka ce in dai iya fahimtar ka kenan malami, dage kawai ka tsaya akan haka. Kuma Maliki kowa san bahari ne a ilmi, teku ne a ilmi, babu wanda ya sai wuce shi. Amma ta wajen wannan wajen sadaki a ce yanzu naira 220,000 da wani abu, ai Ya yi yawa, mutane ba za su iya ba.
42.
Saboda haka yanzu in dai mace ta ce ta yarda, ko da 10,000 ne za a iya daura mata aure, 10,000. In dai ta ce ta yarda, 10,000 sai a je a yi aure. A wani misali ne aka yi da ayi, amma 200,000, ai 200,000 ya yi yawa. To shugaba, na'am, to shikenan, ci gaba.
Cewa in ci gaba.
Malam salam.
Akwai wannan mun zo bayani na masu marayu ɗin nan, masu ciyar da marayu. Akwai abin cibiyar mu ta Ummul Mu'minin,
Ummul Mu'minin.
wacce take ta Alhaji Madugu. Yau mun raba abinci wa mutane 115, marayu da kuma mutane masu ƙaramin ƙarfi.
115.
115, kowa an ba shi gero mudu 5, shinkafa mudu 3, taliya ɗauri 2, kowa a cikinsu.
Da aka yi sulhu da ita sai ta ƙi sulhun, har ya kai ga an mata sallama ba ta amsawa.
Daga cikin mutanen da in sun yi sallah Allah ba zai karɓa ba shine tsaka musulmi da musulmi in suka yanke wa juna, ba su wa juna magana sama da kwana 3, to in sun yi sallah farilla Allah bai karɓa, ta lafila Allah bai karɓa. Saboda haka amma duk wanda ya fari ɗayan da sallama ya ce masa assalamu alaikum, shi kuma yake amsawa, to wanda ya sallama shi ya fita, sallolin su karɓi ne. Wanda kuma ya ki karɓa to ya shiga hukunsa, zuciyarsa ba za ta kai shi ba wallahi. Ranar da zai mutu sai ya ga abin da ransa baya so. Ci gaba.
Assalamu alaikum, da fatan malam ya wani lafiya. Ga tambaya kamar haka. Miji ne ya rasu, to ya sake matarsa, bai fi wata ɗaya ba da sake ta, sai ya rasu. Shin za ta yi takaba? Sannan za ta ci gadonsa? Ina neman ƙarin bayani.
Ina sake ɗaya mata.
A ba ta faɗi sakin ba nan.
To cewar mutum miji ne ya saki matarsa ko? Saki kace ko?
Ya saki, ba ta faɗi yawan sakin ba.
To mutum ya saki matarsa bata ƙare idda ba sai ya mutu, za ta gaje shi? Eh, za ta gaje shi. Sannan za ta idda? Eh, za ta idda. Wannan shine takaba da ke nufi, idda takaba za ta iya yi.
Takaba.
A ba magana saki uku ai babu shi, ba magana ba gado a nan saki uku, muna magana saki ɗaya zuwa saki biyu ne. Za ta iya gadon su tunda bata ƙare idda ba, amma in ta ƙare idda shikenan sun yanke. Wannan batutuwan abin nan suna nan a cikin kwanakin bayan mun yi ta an yi ta rigingimu haka, muka ɗauko littafi muka nuna kuma ya tabbata haka ne. Saboda haka za ta idda kuma za ta shiga don sa. Shi gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, liman ne yana sallah. Ya yi ruku'u zai ɗago, sai ya ji wasu mamu makararru suna gudu suna masa gyaran murya. Sai ya jira su bai ɗago ba. Har sai da wannan mamu suka iso suka samu wannan sallah. To malam, shin yin hakan ba laifi? Abun ƙarin bayani.
To da yake mun karanta masaban Malikiya da yawa cewa suka yi shi liman wala yantaziru dakhil. Abin da suka faɗa ƙarar kenan, kada shi liman ya jira mai zuwa. Ko da dai akwai wasu maganganu ba wannan ba, amma dai masaban Malikiya abin da suka faɗa kenan. Kawai liman ya ci gaba da sallar ka ba ruwanka, me yasa bai zo da wuri ba? Ya zo da wuri mana. Shine. Kaga a nan zan wata takarda jiya ne ko shekaran jiya aka bani ita a nan. Aka ce wai jiya duba ta in zo in ba da fatawa a kai. Wani ne yake kokawar limamai wanda suke da saurin sallah. Wani lokacin kama kare fatiha ma mutum bai kare fatiha ba shi liman ya tafi. Sauransu irin wannan. To wannan al'amari abu ne wanda yake mai wahala fa a ƙasar nan. Abu ne wanda yake mai wahala. Kaga wannan ba sai an zo an yi fatawa a gurin malamai ba. Limamin in dai mutum ya ga ya tabbatar da limamin yana haka sai ya je same shi ci masa malam kaza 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 kaza. Ya gaya masa a ɓoye ya bi shi har gida ya girmama shi. Domin limamai abubuwan girmamawa ne. Abubuwan girmamawa ne. Yawanci zaka ga in an ce Imam wato sunansa jagora addinin musulunci, to amma ba wanda suka fi shan tsangwama irin limamai. Kawai limami a nan Kano ne ce masa kai na Allah ka bar musu masallacin su. Ya ce malam na ce wallahi ka bar masallacin nan. Wai an ba shi limanci ne ya zo ya limanci a masallaci, wai shi ne zai zo ya shimfiɗa tabarmi da asuba a waje, kuma sannan sai an rufe ya zo ya rufe masallaci, shi ne zai naɗe tabarmi, shi ne zai share masallacin, ce kai bawa masallaci ne? Su zo su yi mana kai sallah aka ce ka zo kai. To yau matsalar da muke samu duk masallaci sai ka ga in liman yana sallah dogon dogon kira'a yake yi, shikenan sai an zo an dame shi, ai kaza kaza. In gajeriya yake yar kud nan ma a zo a dame shi. Ka gani, saboda haka bin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shine dai kawai abin da ya kamata kowane liman ya duba yayi. Shikenan kun ga an huta. Amma wani limamin yana da sauri, wani ko bai da sauri. Wannan abun da yake kenan. Wani yana karatunsa yayi da wuri, shikenan ya tafi. To amma dai misali yanzu don an shi liman ya tafi ya bar kai ban kare fatihar ka sai a ce sallar ka babu, ai ta yi, ta yi. Ya ga abin da ya kamata dai kawai sai dai ko ka same shi ka ce masa dan Allah malam ni dai kaza kaza ni nauyin baki gare ni.
Amma wani shi ya bi liman din, yadda liman ya kare fatiha shi ma ya kare, ba shi kenan ba. Amma liman ba suna shan korafi a ƙasar da ba kaɗan ba. Wallahi suna shan korafi, ko babu abin da ake ba su. Babu shi taro, ba a ba su, ba a ba su komai, sai korafin, sai cin mutunci. In bai zo ba ma da wuri an dinga korafi, ai shi limamin nan bai zuwa da wuri, kaza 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 kaza. Kuma ni na san duk renin wayo ne, wallahi renin wayo. Abin da yasa ni ce muku renin wayo ne, na nan masallacin Murtala a Kano muna kusa da shi, gidana yana arewa da shi haka, kudu da shi. To lokacin da Malam Isa Waziri yake limam, na rantsa muku da Allah, ko gari zai waye tarwar ba wanda ya sai ya masu magana. Sai lokacin da ya zo kawai shi kana ce ai sahu, kai ka isa kawai wazirin Kano magana? To amma nan rainin wayo ne, an ga liman talaka ne, ko kowane irin cin mutunci sai amar a ce yi kaza, bar kaza, ina ruwanka?
Amma masallacin gargajiyan ba sa yi.
Ko dama Ahlus sunna su ne dai masallatan mu na Ahlus sunna, duk korafe korafen da sun fa a ce dole sai an sa liman yayi abin da ba. Kuma an ce liman fa, in an ce liman fa wato shugaba, jagora, a bar shi mana. In ba za ka iya ba, tafi wani wuri.
Shikenan.
In gajeriyan karatu yake gaba haka ya ba dogo ke su tafi, in magaje in kuma dogo yake tafi can, shikenan iya magana. Amma liman shi ke da ƙarfin komai, ke da fawa a cikin masallaci, sai abin da ya ci kuma sai abin da ya yi. Wannan shi ne shugaba.
Fatan malam ya sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu. Malam, ni ce mai tambaya game da matsalar ruwan nono. Malam, ranar ban samu zuwa ba sakamakon yaron yana kuka. Malam, hulba ne ka ce na tafasa na sha da zuma ko habbatu sauda ne? Ko 'ya'yan hulban ne ko gari? Habban ma garin ne? Malam, wai an ce min na dafa shinkafa tuwo ta dafu sosai da ruwa mai yawa, sai na tare ruwan, na tace ruwan, na sake tafasawa da garin habbatu sauda. Malam, mene sabuwar haihuwa ne da sauran bayanan da kawai tana son tabbacin abin da ka faɗa da.
To ni wanda na faɗa hulba na ce, kuma na ce ana shan hulba ne gwargwado, don tana da haɗari sosai da ya kamata. In an dafa kamar rabin ko kamar rabin kofi, sai a sa zuma a ciki, don ita zuma yawanci ba ita ce magani ba. Dai daga ana ce a ce magani kaza a zo a sa zuma, a'a, akwai duk yawanci magani, shi magani yana da side effect. To in dai zaka sa zuma, to in dai akwai side effect, insha Allah zai magance shi. Ita magani take da shi, a rubuta ka suka faɗa. Amma in ita ce za a sha ta a matsayinta na daban, ita harara take da shi, tana wasu magunguna masu ɗumbin yawa. Amma dai in kaga an sa ta a cikin magani, to dama ana sa ta ne saboda wani ciwo ko kuma wani illa wanda za ta tsare. To sai a sa ita hulban, matsala gare shi ba kaɗan ba. Amma maganin ta da shi cewa aka yi, sun zo da wani hadisi, ko da ba hadisi ba da sun ce dai hadisi ne, amma mun karanta mun ga maganganu ne da likitoci yadda da suka ce inda ka san maganin da yake cikin hulba, cikin hannu sai ka sayi ta da gold, sai ka sayi ta da gold da zinari, saboda fa'idar take da kuma mun gwada a gwaje magani take da shi. To saboda haka tana ƙara ruwan nono. Kuma sannan wannan ruwan shinkafa da yake faɗa, ko shakka babu shi ma haka yana ƙara ruwan nono. Amma ni in ƙara miki, maimakon habbatu sauda, samu madara in kina da ɗan kuɗi a sa a ciki, kwana kaɗan sai mun nonon sai bubbuga na shinkafar da ke magana. Ci gaba.
Malam, sai masu neman addu'o'i. Akwai wanda ta aiko wannan alƙur'ani, amma ta ce naka ne.
Na gode.
Ta bayar. Ba na masallaci ba ne. Tana da neman addu'o'i da ita ma sa ta addu'a. Malam, masu neman addu'o'i ne. Wannan mai fama ne da ciwon sikila. Wannan shi kuma shekararsa 15 da matarsa. Amma ya ce ba su taɓa yin sati suna zaman lafiya ba.
Shi da Shekara nawa?
Shi da matar. 15. Saboda haka a taya su da addu'a. Idan ba alheri ba ce, Allah ya canza ta. Da sauransu masu neman addu'o'i ne.
To duk wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Sannan wanda ya kama mana Alqur'ani, Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi, Allah Ubangiji ya biya ta da gidan aljanna. Sannan wanda ya ce shekara 15 na aure da mace,